An raba mana na Happy New Year. Wani da yawa daga cikin musulmi ba mu da matsalar cewa sabuwar shekara ta shigo. A taƙaice dai ina mana maraba a wannan sabuwar shekara. A wannan yammacin Lahadi kuma wanda ya dace da wato ainihin 3 ga watan wato ne watan 5 kenan watan Turawa a wannan shekara ta 1998. To munasaba wato a shekara ta hijira idan sabuwar shekara ta zo, abubuwan da musulunci suka tanada ne a wannan wata mai alfarma abu ne guda ɗaya, shi ne azumi na ranar 10 da kuma 9 ga wata na Almuharram. 10 da 9 ga wata. Na fara ambatar 10 tare da cewa a kirgi sai an zo 9 kafin a je 10, dan saboda shi watan wato ranar 10 ga wata shi aka fara shar'antawa kafin ranar 9 ga wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, sai ya iske Yahudawa suna azurtar ranar 10 ga wata. Sai ce saboda me? Sai suka ce ranar 10 ga wata ɗin nan ita ce ranar da Ubangiji ta'ala ya samar da Annabi Musa alaihi salam da waɗanda suka yi imani da shi daga kai da Fir'auna. Ita ce ranar da aka dulmiye da Fir'auna a cikin ruwa aka halakar da shi. Da aka sai muke yin azumi don godiya ga Allah game da wannan rana. Sai Annabi yake da suna a haƙƙu bi Musa minkum. Mun fi ku kusanci da Annabi Musa alaihi salam. Da aka sai Annabi ya azumci wannan yini na 10 ga wata, ya kuma umarci sahabbai su azumce shi maza da mata har ma da yara ƙanana. Kafin wajabta azumin Ramadan, wannan azumta na ranar 10 ga wata, azumin 10 ga wata da wajibi ne. Amma da aka wajabta azumin Ramadan sai aka sassauta hukuncinsa daga wajibi ya dawo zuwa ga mustahabbai. A shekarar da da Annabi zai bar duniya sai yake cewa in Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu azumci 9 da 10 ga wata, dan mu saba ma Yahudu tun da su 10 ga wata kadai suke. Mu je mu 9 da kuma 10 ga wata. To sai Allah bai kai Annabi zuwa ga wannan shekarar ba, sai ya cika. Da aka sai sahabbai suka karɓi wannan sako na Annabi cewa a azumci ranar 9 da kuma 10 ga wata. Da aka azumta wannan ranaku guda biyu mustahabi ne. 10 ga wata hadisin sa nan cikin Sahih Bukhari, 9 ga wata hadisin na nan cikin Sahih Muslim. Ko waɗanne hadisai ne ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma hukuncin azumin dai mustahabi, ba bambanci tsakanin maza da mata, har kuma har yara kanana ana iya umartar su idan abu dai da su waɗanda aka san in sun ɗauki azumi za su iya kaiwa. Dan a wannan rana ta Ashura Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi shela ya ce duk wanda ya wayi gari bai ci komai ba ya zarce da azumi, wanda ma ya fara ci ya daina, yau ranar azumi ce. Sai sahabbai suka rinka umarta har yara kanana, har wani sahabi ke cewa yara mu kanana sai mu sa su da azumi, in sun ji yunwa rana ta suna kukan yunwa sai mu shagaltar da su da kayan wasa. Mu ba su kayan wasa, mu shagaltar da su motar kara ko yan sana ko wani abu sauran sa ɗauke musu hankali a ce a samu dai suke wannan azumi. To wannan shine fayyataccen abin da shari'a ta sanada. Amma cewa ranar 10 ga wata ɗin nan rana ce ta cika ciki, wannan a Hausance kenan ba a Islamance ba, rana ce ta cika ciki. Amma shari'a ba ta ce wato rana ce ta cika ciki ai kaza ai kaza ai kaza ai kaza. Duk hadisin da suka zo a wannan babi hadisai ne marasa asali, da'ifan hadisai. Haka kuma cewa wata ne na karɓar shara, shi ma duk wannan al'adar Hausawa ne. Cewa wata ne na takuta, duk al'adar Hausawa ne. Cewa za a yi rubutu dan saboda shigowar sabuwar shekara, a yi rubutu a cika a kasa malaki, a yi yanka albasa a riƙa bayarwa ludayi ludayi saboda zazzaɓin shekara, saboda mace mace, dan kar a mutu, dan kar a yi masassara da ciwon kai, wannan duk al'adu ne marasa asali a shari'a. Ba wani rubutu da shari'a ta sanada na sabuwar shekara. Sannan ba wanda ya sai fayyace dangin abin da zai zo cikin sabuwar shekara na alkhairi ko sabaninsa sai Allah madaukakin sarki. Amma a ce wannan shekara ta mace mace ce, ta kwalara ce, ta annoba ce, ta wace ce, wannan karatu cikon sabuwar shekara da ake yi da rubutun da ake kirkiroyi ne ma an Allah sai hadin su ina fata fahimta. Wannan shine dangane da munasaba ta wannan kenan. Ubangiji ta'ala ya sanya wannan albarka da wannan shekara da mai albarka a gare mu. Idan ba manta ba wancan karo muna cikin babin babul ghusli wa hukmul junubi. Kuma in ban manta ba hadisin ƙarshe da muka tsaya a kansa shine hadisin Samura ibn Jundub, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda yawmal jumu'ati fa biha wa ni'mat wa man irtasala fal ghuslu afdal. Wannan shine abin da muka karanta na ƙarshe. Yau kuma za mu tashi kan hadisin Ali bin Abi Talib. Shine malam ya ce a darasi na 11 kenan a cikin wannan littafi na Bulughul Maram. Malam ya ce wa an Ali radiyallahu anhu qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرئنا القرآن ما لم يكن جنبا. رواه الخمسة وهذا اللفظ الترمذي وصححه. وهذا لفظ الترمذي وصححه وحسنه ابن حبان. وعن علي رضي الله عنه من أن كتب حديث علي بن أبي طالب أن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم من لا زال من ثبت إليه يا كسنتي يقرئنا القرآن yana karanta mana alqur'ani ma lam yakun junuban, matakar bai kasance mai janaba ba. Annabi ya kasance yana karanta.
Nan guda biyar sun rawaito shi, wato ashabu sunan da kuma Imam Ahmad kenan, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da kuma wato Imam Ahmad bin Hanbal. Sai ke wa lafazin Tirmidhi, wannan lafazin da muka karanta yanzu shine lafazin da Imam Tirmidhi ya rawaito. Sauran sun karanta sun kawo hadisin da waɗansu lafazza daban-daban, amma dai duk ma'anar sai. Wa sahahu Imam Tirmidhi kuma ya hadisi ne sahihi. Wa hasana Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi. Kai yaran nan da kuke surutu kuma da shiru. Wannan hadisi ala hakika malamai sun yi saɓani dangane da abin da ya shafi ingancin sa. Waɗansu malamai sun inganta shi kamar su Imam Tirmidhi da waɗansu sun sai fanta shi. Wanda suka inganta shi kamar Imam Tirmidhi, haka Ibn Sakan, haka Abdul Haqi al-Ilbiri kenan, haka Imam al-Baghawi, haka Imam al-Hakim an-Naisaburi, haka Imam al-Zahabi, duk sun ce hadisi ne sahihi. Amma idan kan malaman hadisi irin su Imam Bukhari, irin su Imam Shafi'i, irin su Imam Ahmad bin Hanbal sun ce hadisi ne sahihi. An bayyana ko? To da haka abin da zai idan ka bincika a littafin Irwa wa Dalil fi takhrij hadisi manar sabi, ka duba za ka hadisin da da'ifi ne, kuma abin da za ka zai ka tsayi fantar da hadisin shine ɗaya daga cikin marwaita hadisin Abdullahi ibn Salima. Abdullahi ibn Salima mutum ne wanda wato bayan ya manyanta har da ta hadisi ta zube, sai ɗauko wani hadisi sai zauna da wannan ya take a matsayin hadisi ɗaya. Sai ya kawo wata kalma daga wajen cikin abin da Annabi ya faɗa saboda raunin ƙwaƙwalwa bayan ya riga ya tsufa. Da aka riwayar sa da ya rinka rawaito hadisan da ya rawaito yana yaro matashi kafin tsufa ya kan masa, malamai suna ƙirga ta a matsayin karɓaɓɓiya. Amma duk abin da ya rawaito bayan ya tsufa to malaman hadisi ba ta karɓa. To wanda suka inganta hadisin sun kalli rayuwarsa ne a farkon al'amarinsa, yana mataki kafin ƙwaƙwalwa da rikici da daina masa saƙonni ne wa daida. Da haka suka ce ai wannan saduk ne, duk rawi ko idan saduk ne hadisin sa mafi ƙarancin martaba sai ya zo hadisi haka. Su ko waɗanda suka za'ifanta suka ce wannan hadisin da ainihi mu muna da tabbacin bai rawaito shi ba sai bayan ya tsufa, saboda saduk hadisin sa yana matsayin hasan lokacin da yake saurayi, bayan ya tsufa kaga zai dawo daga wannan martaba ta hadisin hasan, daga nan sai hadisi zai yi kenan. Tunda ƙwaƙwalwa ta daina bashi sako daidai ya riƙe. Da aka dai zance mafi inganci hadisi ne da'ifi. Kun fahimta da kyau? Zance mafi inganci hadisi ne da'ifi shine fatawar Imam Bukhari amir mu'minin a duniyar hadisi, shine fatawar Imam Shafi'i, shine fatawar Imam Ahmad bin Hanbal. An bayyana ko game da wannan hadisi. Sannan suka ce kaddara hadisin ya inganta, shin wannan hadisi zai zama hujja bisa ga haramcin mai janaba ya karanta Qur'ani? Yanzu mu ɗauke shi a matsayin ya inganta bisa ga ra'ayin sai Imam Tirmidhi da wadansu su. To menene fikihun hadisin? Shin yana nuna haramci da wani karanta Alqur'ani? Sai suka ce baya nuna haramci. Aka ce saboda mai? Suka ce farko hadisin yana hikaito mana aikin annabi ne, ba umarninsa ko haninsa ba. Da annabi sai kar ku karanta Qur'ani idan kuna da janaba, wannan ya zo ne kenan hani, ƙarƙashin hani sai a fahimci haramci kenan ko muta ko abin nan kar'anci. To amma mujarradul amali hikayatu amri nabi sallallahu alaihi wasallam la yustafadu minha al-ijab wala tahrim. Hikaito cewa annabi yana aikata kaza ko bai aikata kaza ba ko ya yi kaza, aikinsa kawai ba a istinbatin haramci ko wajibi ƙarƙashin aiki. Ana istinbatin haramci ne a ƙarƙashin ko hani, sai a fahimci cewa wannan hani na nuna wajibi ko haramci kenan. Ana istinbatin wajibi ƙarƙashin umarni, sai a ce umarnin nan yana nuna wajibi kenan. Amma mujarrad al-amal la yustafadu minhu al-ijab wa la at-tahrim. Hadhihi fa'idatun ma'rufatun lada al-usuliyyin. Mun bayyana da kyau? Suka ce wannan kenan. Suka ce to idan muka zo da shi wannan hadisin mu gwada shi da hadisin Aisha da muka karanta a can baya, wanda suke kan da zai zo ya zukur la ala kulli ayani. Hadisin da waye rawaito shi? Imam Bukhari. Wannan waye rawaito shi? Wanda yake kasa da Bukhari, ba a yi da da Bukhari a ilimin hadisi. Da haka ko da an samu ta'arudi tsakanin hadisin Imam Bukhari da hadisin Tirmidhi, ya zanto dukkan sun inganta, hakan rinjayar da hadisin Bukhari akan hadisin Imam Tirmidhi.
Haka in ka karanta Qur'ani ba tare da alwala ba, ba kai haramun ba, sai dai mafi kyau ya kasance kana cikin alwala. Ina ba ta fahimta. Wa alaikum salam. Hadisi mu'allaq hadisi ne sahihi. Ka'ida kenan. Sai dai mu'allaqat na cikin Sahih Bukhari da wanda su hukuncin su daban da sauran mu'allaqat da za ka gani a wannan littafin hadisi. Kamar yadda ba kima da ya haƙuri mana. Kamar yadda Imam Bukhari ya kamar yadda Imam Tirmidhi bai na cikin hadisi. Al-hadith mu'allaq hadisin da aka shafi farkon sanadin sa ko zuwa ƙarshe ko dai wani ɓangare daga farkon sa. Kamar marwayacin hadisi Imam Bukhari a matsayin ya haddathana Abu Yaman, dan Abu Yaman yana da cikin malamansa. Ko a matsayin ya haddathana wani ya ambaci wani malamin sa, sai ke tare malamin sa ya ambaci malamin malamin sa, kaga ya ke tare mutum da ya cikin sanadi. To wannan hadisi mu'allaq kenan. Ma awwalul isnadi minhu yutlaqu wa law ila akhirih mu'allaq. Abin da aka shafe farkon sanadi ko da zuwa ƙarshe ne sunan sa mu'allaq, ko kawai ya zama da yake kala Rasulullahi ba tare da ya faɗa sanadi ba, shi ma ya zama hadisi mu'allaq. To ka'idan hadisi mu'allaq sahihi ne. To amma a cikin Sahih Bukhari mu'allaq ne biyu ne, ko ya zo bi sigar jazmi ko ya zo bi sigar tamridi. Wannan ana kan bayan na faɗa. Idan ya zo bi sigar jazmi to ana ɗaukar shi a matsayin sahihi, in ya zo bi sigar tamridi ana ɗaukar shi a matsayin sahihi. Shine ce wa fi sahihi zaka sayyarun yaji ba mutum kenan. فالذي أتى به بصيغة الجزم خذيه صحته عن المضاف عنه وغيره ضعيف ولا توهنه. Yace a cikin Sahih Bukhari hadisi mu'allaq yana da yawa. Wa fil hadisi za kathirun, cikin Sahih Bukhari hadisi mu'allaq yana da yawa. Fallazi uti bihi bi sigati al-jazm khudhi sihhatahu, wanda duk aka kawo da siga ta jazmi ka ɗauka cewa hadisi ne sahihi. Wa ghayruhu, amma wanda aka kawo da siga ba ta jazmi ba, siga ta tawridi, da'if, ɗauke shi a matsayin da'ifi, wala tuhirhu, amma kada ce da'ifun jiddan, sai dai da'ifun ba'abun khafif. Sai Imam Bukhari ba zai taɓa kawo maka da'ifun jiddan ba, amma zai kawo maka da'if ba'abun khafif, amma shi ma fil mu'allaqat. Amma dukkan musnada, duk hadisin da Bukhari ya kawo masa sanadi to ingantacce hada bil jumla. To shi yasa waɗanda suke cewa a cikin Bukhari akwai da'ifi ko ba da'ifi, wato abin da ba sa fayyacewa asalin sahihi da Bukhari abin da ya ƙunshi kashi biyu. Farko, tsabagen hadisi zuwa ga annabi ma'abuta sanadi, wanda Bukhari zai fara daga farkon malamin sa har ya zuwa sahabin da ya rawaito hadisi, sannan ya annabi ya ce ko annabi ya aikata. To duk cikin irin waɗannan hadisan Bukhari bai kawo da'ifi ba. Amma ɓangare na biyu shine hadisai wanda suke mu'allaka wanda Bukhari bai kawo su da sanadi ba. Shi ma wannan baya ɗaukar su suna cikin sharadin su cikin littafin sa, sai dai yakan kawo su ne dan sharhi ko ƙarin bayani game da babin da yayi magana akai. Dan ka san Bukhari littafin fiqh ne, littafin hadisi. Mutanen da suke ɗaukar littafi ne na hadisi, littafin na fiqh, saboda me kafin ya kawo hadisi zai kawo babi. Misali ya kawo babi ya ce babul hirsi ala talabil hadisi, babin da yake magana kan kwadayi wajen neman ilimin hadisi. Karshe sai kawo hadisin Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce ya annabin Allah, man as'alu an-nas bi shafa'atika, cikin duk mutane waye ya fi dacewa da samun ceton ka gobe kiyama? Sai annabi ce dama na san, na yi tsammani ba wanda zai tambaye ni wannan tambayar kafin ka, lima ra'aytu min hirsika ala hadisi, saboda abin da nake ne ko ɗayan ka wajen ilimin hadisi. To kaga wannan shine munasabar ba ko al-hirsu ala maza ala hadisi. Sai ce ya ga Abu Hurairah, as'alu an-nas bi shafa'ati man qala la ilaha illa Allah khalisan min dhanbi. Wanda zai kowa ya ce wanda ke suna wanda ya furta kalmar shahada da ya kira kenan, babu nifaka, sannan babu riya, sannan babu shirka, ba bid'a ta tare da ke kowa dacewa da ke suna. To ala kulli halin idan kai mun babu wannan lokacin sai kawo babi, sai kawo hadisi da cikin babi, sai ka rasa alaka tsakanin hadisin da ne da babi. To wannan fikiwan kenan. Sai in ka bi Fathul Bari na Imam Ibn Hajar sai ya riƙa ce maka ga yadda munasaba take, alaka tsakanin wannan hadisi da wannan babi kenan, ga yadda take. Ko ka bi littafin Ibn Munayyir, dan ƙaramin littafi ne yayi akan wato Kashful Mutawari kenan. Sunan littafin Kashful Mutawari, wato dan fayyace maka babuka da Imam Bukhari ya kulla cikin littafin sa, alakar babukan da kuma hadisan da suka biyo baya. Amma ya ɗauko hadisi ne sai Bukhari ya cikin babu takwas ko 10 ko sama da haka. Saboda zai shiga nan babin, zai shiga nan babin, zai shiga nan babin. Ya zo babin zakka sai ya kawo hadisin Abdullahi da Umar. A gani idan ya da bai babin azumi sai sake mai mai idan ya da bai babin sallah kuma ya kara mai mai duk da shiga ba yanzu da na kuli da yawa alama sai ga ala kan shahada an la ilaha illallah wa la wa iqamis salat wa ita'iz zakat sai wa hajji baitillah wa sawmi Ramadan. A hadisin Abdullahi da Umar haka sai aka gabatar da hadisin na kawo ne sannan azumi. Sai wani da Abdullahi da Umar, a'a da ma dai ka ce mana wa sawmi Ramadan wa hajji zai ce a'a wa hajji zai wa sawmi Ramadan haka za ta yi min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da aka da daga wajen annabi ba zan jinkirta abin da annabi ya gabatar ko gabatar abin da ya jinkirtar ba.
Abu Sa'id al-Khudri, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Aisha radiyallahu ta'ala anha. Bakwai kenan. Sab'un min as-sahabi فوق الألف قد نقلوا من الحديث عن المختار خير مضر: أبو هريرة، سعد، جابر، أنس، صديقة، وابن عباس كتب ابن عمر. Haka suka ce, wato waɗannan guda huɗu sun kowa da hadisin annabi da kana cikin goma da ake musu bishara da aljanna. Abu Sa'id al-Khudri ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: idza ata ahadukum ahlahu, idan ɗayan ku ya zake ma iyalansa, ma'ana idan mutum ya sadu da matarsa, thumma arada an yana, thumma arada an yauda, wato ya kusanci iyalansa ya so ya kuma kusanta da karo na biyu, to fal ya tawadda bainahuma wudu'an, lalle ya wata alwala ta musamman bainahuma, tsakanin kusanta na farko da kusanta da biyu. An gane ko? Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Bayan da Hakim, Imam al-Hakim ce fa innahu anshatu lil abdi, domin wato wannan kusantar da wannan alwalan da zai yi anshatu shine abin da zai fi sa masa nishaɗi da karsashi lil audi, domin komawa a karo. An fahimta ba? To yanzu bai amfani na alwalan kenan. Ga jaraba cikin kuma garo karuwa kai ka ba za ka tawafi ko karatun Qur'ani ne ko me ba za ka yi wato da sallah ne da ko wani abin da ba. Duk abin da sallah ne a ranar kawai za ka yi da wuce. To shi ne suka ce ita amfanin wannan alwala tsabagen bin sunnar annabi kawai. Ko ka gano hikima ko ba gano ba, kai dai in kai kana da haka. Wace ma dole kai sallah da ita wannan tana ka damu. Magana ke sallah da ita ma ba ta ba. Yasa malaman mu da zauna suke ta wai gaban fara kenan. Ga tsini amma ba ya iya huda ta. To wannan alwala mai take gaban fara. A gaban fara da tsini amma zai iya huda ta zai fito. To haka wannan alwala ta ke sunan alwala amma ba ta iya halatta maka yin sallah. Da kawai mutum ya yi dan koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. An bayyana ko? To waɗansu malaman sukan yi tawilin wani hadisi ce abin da ake nufi da alwudu a larabci shine mutlaqun nazafa. Da haka ba wai alwala za ka yi irin ta yin sallah ba. Wai kawai wanke hannu da wanke fuska da ana kiransa suna alwudu. Duk abin da ya shafi tsafta sunansa alwudu. Sun suka ce fal ya tawaffa wai wato wannan na nufin wanke hannu kawai. To shine waɗancan na farko suka ce wa ake wanke hannu? Wanke hannu abin da zaka ci. Sai ba abin da zai ci ba. Saboda haka wajen ya ka ba wani magana sa wanke hannu ake nufi. Suka ce yanzu wannan cewa abin da ake nufi da alwudu a cikin hadisi shine wanke hannu, a wato shi abin da ake nufi da alwudu a larabci shine wanke hannu, amma abin da ake nufi da alwudu a cikin shari'a shine ne wata ibada sananniya da take nuna kan wanke wadansu gabbai da shafar wadansu gabbai sananniya da ake yi da kaza da kaza. To sai suka ce ka'ida shine idza dara an-nafsu بين الحقيقة اللغوية والحقيقة الشرعية فالمقدم الحقيقة الشرعية على اللغوية. Idan ba zai zo zai ɗauki ma'ana guda biyu, ma'ana ta larabci kadai da ma'ana ta shari'a. Alwudu na ɗaukar ma'anar larabci wanke hannu, alwudu na ɗaukar ma'anar shari'a shi ne sananniyar alwala da muka saba. To wanne ya kamata ka gabatar cikin ma'anonin nan guda biyu? Ta shari'a. Suka ce dan annabi ya zo da yu'allima an-nasa a shari'a da la yu'allimuhum al-lughata al-arabiyya. Annabi ya zo da koyar da wato alwala da mutum zai yi ba dan yi wata ibada da ita ba ta cewa zai zo sallah da ita ko wani abu, a illa iyaka wato ainihin koyi da annabi din umarnin annabi ne zai sa mutum ya yi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kamar yanzu wannan yaƙin da ya zo da Ibn Abbas.
Ne.
Kenan wanda ya koma yin wannan na waje na kan
A mutahabi ne ke nunawa. Mutahabi ne wannan umarnin ke nunawa dan saboda akwai kara'in da ke nuna ba wajibi ba ne ba ita alwala. Akwai wadansu rawayoyin daban da ke nuna ba wajibi ba ne ba. Imam Nasiruddin Albani ya tara waɗannan hadisai da yawa cikin littafin sa Adabu Safaf akan wannan babin. Akwai hadisin da suka ce in baka samu ruwan da zaka yi alwala ba ka yi taimama, dukkan su musahabi ne. Akwai kuma wanda suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya kusanci iyalansa kuma ya sauko ma wani lokacin yakan yi wanka, wani lokacin ya alwala, wani lokacin ya taimama, wani lokacin kuma baya yin komai kawai sai kwanciya haka. Amma abin da aka fi so dai mutum ya kasance ya yi alwala. Wa alaikum salam. A jiki namiji nake ba umarci matar ba. Namiji ba kawai umarni shi kadai. Dan ya ce idza ata ahadukum ahlahu, ahadukum ko mazaji kenan. ثم أراد أن يعود فليتوضأ بينهما وضوءا. إذا أتى أحدكم كما ذلك wato الرجل هو الآتي والمرأة هي المأتى هو المأتي. لو ده هو أنا magana kan al'ati ne. وللأربعة عن عائشة رضي الله عنها قالت malaman hadisi hudun nan sun rawaito hadisi daga Ummul Aisha Allah ya kare ta a gare ta. Qala tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yanamu wa huwa ala junubin min ghairi an yamassa ma'an. To wannan sai da cikin hadisin da suka nuna kenan. Ai amma sai kuma shi hadisi bai shi.
Na'am. Eh. Wannan magana ce mara tushe cewa idan mutum na cikin janaba ba zai ci abinci ba, cin abinci a halin janaba na sa talauci. Wannan magana ce ba daga Allah ba, ba daga manzon ba. Hadisin ka mai yawo hadisi kenan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة يبدأ فيغسل يديه، ثم يفرغ بيمينه على شماله فيغسل فرجه، ثم يتوضأ، ثم يأخذ الماء فيدخل أصابعه في أصول الشعر، ثم حفن على رأسه ثلاث حفنات، ثم أفاض على سائر جسده، ثم غسل رجليه. متفق عليه واللفظ لمسلم. Wannan hadisi ne da zai nuna mana yadda ake buƙata mutum ya yi wankan janaba, yadda namiji zai ko yadda mace za ta yi. Idan wankan janaba ne haka za a yi, haka idan wankan saukewar jinin al'ada ne haka za ta yi, haka in wanka ne na saukewar jinin biki shi ma ne haka za ta yi. Bambanci tsakanin wankin nan, wankan nan guda uku ba wajen sifa ba ne, wajen niyya ne kadai, amma siffa iri ne. Abin da yake bambantawa shine niyya. In wankan saukewar jinin biki ne a niyya a zuci cewa saukewar jinin biki. In na jinin al'ada ne a niyyar haka a zuci. In na janaba ne a niyyar haka a zuci. Amma siffar wankan, yanayin wankan duk ne. Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza tasara min al-janabati, annabi ya kasance idan zai yi wankan janaba, idza tasara bi ma'ana idza arada an yartasila kenan. Idan ya nufin yin wankan janaba me yake yabda fa yasjud yadayhi, farko sai fara wanke hannayensa guda biyu. Da wajen wanke hannayen guda biyu, shin zai fara wanke na dama ne sannan ya wanke na hagu? A'a, zai karkata kwanan da ruwan ke ciki, ya zuba ruwa a hannunsa dama, ya wanke hannun na dama da na hagu a hannun juna ɗaya, ya sake karkata ya zubo ya wanke su biyu, ya sake karkata ya zubo har sau uku. Yabda fa yasjud yadayhi, zai wanke hannayensa biyu, sannan ne thumma yufrigu bi yaminihi ala shimalihi fa yasilu farjahu. Sannan a wannan lokacin sai ya wanke farjinsa, ma'ana ya wanke gabansa kenan. To a wannan wajen wanke gaba zai ɗebo ruwa da hannun dama ya zuba a gabansa, sai kuma ya cuɗa da hannun hagu. In namiji ne haka zai, in mace ce haka za ta yi. Hannun dama ɗebo ruwa, fitar da wannan da kuma da hannun hagu. Dan ka'idar hannun hagu shi ana fitar da shi da shi ne. Na dama kuma ana girmama dama, ba a fitar da shi da ita. Shi ne abin da aka yi kirki, wato abin da kenan. Bayan wanke hannu sai mutum ya wanke gabansa. To wajen wannan wanke gaba ɗin a lokacin za ka kulla niyyar wankan da zaki, ko za ki kulla niyyar irin wankan da zaki. An gane ko? Niyya ɗin kuma ana yin ta a zuci, ba a furta ta maka. Sun mai tawassau, bayan mutum ya wanke gabansa, ba bayyana sau adadi ba, sau ɗaya ne, sau biyu ne, sau uku ne, ko sau nawa ne, gwargwadon yadda za ka wanke da da ke wurin. Ka riga ka wanke wannan, to abu na gaba da za ka yi, abu na uku kuma, wato shine sun mai tawassau, sai mutum ya alwala. Irin alwala da ka saba yi yadda za ka yi idan za ka yi kowace sallah. Ka riga nan za ka sake koma ka yi ka wanke hannaye, sannan kuma ka kurkure baki, sannan ka shaƙa ruwa, ka wanke fuska, ka wanke hannu zuwa gwiwar hannu, ka shafi kai, ka shafi fatan kunne, ba abin da yake wani sai ya wanke gaba. To sai ka dakatar da alwala haka, ba za ka wanke kafa ba sai nan gaba. Alwala da za ka yi komai na alwala in ban da wanke kafa. Bayan wannan sun ma ya akulu ma fa yudkhilu asabi'ahu fi usuli sha'ri. Sannan a wannan lokacin sai ya taɓa ruwa da hannayensa na dama da hagu gaba ɗaya, ko ka sa su cikin ruwa ka tsoma su ba tare da ka ɗebo ruwa ba, ka fito da su. Idan ka fito da su, fa yudkhilu asabi'ahu, sai mutum ya shigar da yatsunsa fi usuli sha'ri, a cikin asalin gashinsa, cikin gindin gashinsa, ya mummuza hannunsa haka a cikin gashinsa. In mace ce haka za ta yi, in namiji ne haka zai. Wato lokacin da kawai za ka tsoma hannayenka ne a cikin ruwa ka fito da su, ko ka ɗebo ruwa ka taɓa hannayenka ka jika su, sai ka mummurza ko ina gashin kanka ka mummurza, saboda wannan kamar wata shimfiɗa ce na kafin ka fara zuba ruwa wajen wanke ka. Kun bai da kyau? ثم حفن على رأسه ثلاث حفنات. Sannan sai kan fito ruwa ya zuba a kansa talata hafanatin har tafi uku. Wato ba tafi biyu ba za ka ɗebo, tafi ɗaya za ka ɗebo, sai ka zuba ka murza da kanka ko ina ka tabbatar da wannan ruwa ya samu. Ba wai ta aka yi dole sai ruwan ya yi gudu ba, abin da shari'a ta tsora ma ruwan ya taɓa kowane gari, magana ta kare. Amma cewa sai ya bar yawa cikin ka ba a ce maka wannan ba, ibada ce. Sai ka sake ɗebowa na biyu ka zuba sai ya taɓa kowane gashi a kanka, sai ka sake ɗebowa na uku ka zuba sai ya taɓa kowane gashi cikin tafin hannu ɗaya a nan ba ka haɗa biyu. Kun bayyana da kyau? Sai ya ce salata.
Ya zama da biyu kenan. To waye za ka kira kuma waye shi? ثم أفاض على سائر جسده, sannan sai ya mala da ruwa. Afada bi ma'ana asala, sannan sai ya zuba ruwa kuma ala sa'ir jasadihi, a bisa ga dukkan sauran jikinsa. Kana ɗebo ruwa wannan ko da tafi ne ko da tafi ne kai dama yadda zai in ma da kofi za ka ɗauko ka rinka zuba a cikin dama, ya je mana da ruwa a dukkan jikinsa. Amma a nan wurin ana so ya fara tsagin jikinsa dama, sannan tsagin jikinsa, sai ya taɓa ko ina da ruwa a jikinsa gaba ɗaya. Sannan mai cikin magana da rijilai, sannan sai Allah sallallahu ya wanke kafafunsa. Haka yake, wato wanke kafa kaga da ƙarshe ake yin su kenan. An fahimta ko? Shi ne suka ce abin da ya sa da a ce alwalar da farko ka wanke a kafafu, to yanzu lokacin da ka zo wanke jikinka yanzu zai zo kuma ya sake ta kan kafafunka ko baka daure yanzu ba. To amma yanzu idan ka wanke ko ina sai kafafu, to sai ka wanke su daga cikin zan ka ba sauran da ta jikinka. Haka suke faɗa wai daga cikin hikimomin da ke cikin wannan. To a cikin wannan shi ne ake buƙata siffar wanka mafi kamala. Kaga ababai da ke da rabu. Abu na farko, wanke hannaye. Abu na biyu, wanke wato al'aurarka. Abu na uku, yin alwala. Abu na huɗu, ka tsoma hannayenka a ruwa ka fito da kanka haka da su duk ko ina, usul da shari'i da gindin gashi haka ko ina. Abu na biyar, sai ka wanke ka wanke kana na kan fito da hannun da dama kana sawa hannun kana tudawa har sau nawa? Sau uku. Abu na shida shine ya zuba ruwa a dukkan sauran jikinsa, ya fara da dama sannan hagu. Abu na bakwai na ƙarshe shine ne ya wanke kafafu, ya fara da kafar dama sannan ya wanke kafar, kamar yadda ya rage masa alwala zuwa gwiwar kafa, zuwa wato idan sawu ka riƙe sarki. To wannan idan mutum ya wannan ya gama wankan janaba. In mace sai wannan ta gama wankan jinin biki ko ta gama wankan jinin al'ada. Duk wannan wato idan mutum ya sai ya kammala wannan.
Ana cewa da kare ya bar wanke kafa zuwa ƙarshe wajen shiga ƙarshe da shi al'aura.
Eh, ba da niyya ba, ba komai. Hadisin da makaranta na baya kuma mana ke game da wannan. Ko da niyya ba komai, sai dai in ya shafa da nufin ya daɗi zuwa lokacin da wuri. Ba makaranta hadisin da kuma makaranta hadisin Khalid bin Walid da hadisin Busra, mun yi bayani akan. Eh, na'am. Eh, eh, idan aka ce kai alwala sai me yake ta kasance a shari'a? Ko wanki ɗaya ɗaya ko biyu ko uku ko ta take a shari'a ba na huɗu. Zai wanke kai gaba ɗaya, zai wanke kai inda zaki yake. Idan ya wanke jiki sai wanke har wuya kuma sauran jiki ɗaya zai sa ina jasadi kaga min da za a kai. Na'am. Idan mutum ya da yawa ta kan irin da dama yin waɗannan ababen gaba ɗaya, sai dai ya riƙa ya buɗe tana zubawa yana yi har ya alwala ya komai komai wajen zuba jikin sa ruwa sai ya buɗe shawa, wannan kuma yayi. Sai dai ya manta da makarabi da yake gabatar da dama kafin hagu, shi ne bai samu dama yi ba tunda shawa ce ta ba shi ruwan gaba ɗaya. Sai yi ba shawa. Na'am. Dama. Sai. Sannan kuma ya dawo da sai ya zuba su. Sai. Wankan yayi bai samu cikakkiyar lada ba ne wajen koyi da annabi cikin kowace gaba. Amma wankan yayi. Sai da akwai siffa ta biyu ta wanka wanda suke kiranta sifatul ijza'i a fiqh. Wannan ita ce sifatu kamal.
Ko me zai na ɗaukar ma'anar mai almindil wanda kayan sa kyalle ne wanda yake murabbai mai kusurwa guda huɗu. Sun ba sai ga wani mindili sai ya kawo masa tawul dan ya goge jikinsa in ji Maimuna farar da wuce ya mayar da kai. Wa fihi a cikin ruwaya wa ja'ala yanfudu al-ma'a bi yadihi sai ya riƙa goge ruwa yana karce ruwa da hannunsa. Ruwan da ya wanka da shi ba akwai ruwa jikinsa ba, to a maimakon ya sa tawul ya goge sai ya riƙa haka da hannunsa yana shafe ruwan nan da hannunsa gwargwadon abin da ya shafe da hannun shi kenan sai ya bari haka. Idan an yi alwala ko an yi wanka na jaraba ko wanka na ibada ba buƙatar na tawul a goge. Wannan ita ce sunna. An fahimta ko? Suka ce saboda me? Suka ce saboda shi wannan wankan da kai sunansa ibada. Ragowar ruwan nan da ya wannan duk ibada ce. Kamata ya ƙyale ruwan ya bushe da kansa. Kar ka busar da shi da wani abu. An fahimta da kyau ko? Saboda haka kawai idan ya wankan ka gama ko kai alwala ka gama ruwa ya abin da kake sai kake haka da hannunka ka shafe ka shafe ka shafe ka ƙyale sauran har ya bushe da kansa. Ba buƙatar sai ka sa tawul. Ga yan gawa da mutane da ke mayar da kai. Ya abin nan ba da sauran.
Mutum da yake wanka don yin wani.
Kamar ya so yin wani.
An mutum ya wankan da ba kuma ya yi wanka na sabulu.
Sai
A mai tambayar nan.
yana magana idan mutum yana wanka so yin wani daga zai fassara sa ya ce ga wankan rama ga wankan sabulu ya kama to ya to sai ya shi da kike mutum ya ka tawul ko bai sa ba. To idan ya gama wannan yayi wancan zai iya sa tawul tunda wancan bai ibada ba ne ba. Na kara morewa ne. An fahimta ko? Da abin da nake jin tsoro kar mu shiga matsalar wanka da sabulu. وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت، وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت، قال هو حديثي daga أم سلمة الله ya kare ta a gare ta tace قلت يا رسول الله، قلت يا رسول الله، أم سلمة تتي لا يا النبي الله يا مأيكن الله، إني إمرأة أشد شعر رأسي، tace ni mace ce wanda nake kulla gashin kaina, wato nake yin kitso kenan, ba na barin gashin kaina haka kitso nake yi. Afa an kuduhu li ghusl janaba, sai in na zo wankan janaba sai na warware kitson da na yi. Wa fi riwayatin wal haidati, sai in na zo wankan haila ma sai na warware kitson da na yi. Kana la, sai annabi ce a'a, innama yakfiki an tahti ala ra'siki thalatha hasayat, ya ishe ki ki ɗebi ruwa tafi ɗaya a tafi uku ki zuba a kai, tafi ɗaya har sau uku ki zai gashi ko ina ba sai kin warware kitson ki ba. Ya riga ya wadatar. Da haka idan mace tana da kitso ba sai ta warware ba. To wannan hadisin Ummu Salama kenan. Amma ko wani hadisi na Aisha, ita Aisha take cewa idan wankan janaba ne ba bukatan sai an warware kitso, amma in na haila ne kuma sai an warware. To amma wannan hadisi na Ummu Salama shi kuma yana nuna gashi har haila din ma ba za a warware ba. Da haka zance mafi inganci har haila din ma ba za a warware ba. Da haila da janaba din da biki duk mace ba sai ta warware kitson ta ba. Sai dai a nan gurin mata su gane akwai bambanci tsakanin kitso wanda za a tufka wato ainihin gashin ne shi kadai a yi tukun shi kadai da kuma daure-daure irin wanda ake yi da roba. Wannan daure-daure na roba farko dai kaga ba da ne. Na biyu kuma shi ke wannan roba za ta hana ruwa ya shiga lokacin da aka saka wankan janaba, da haka baya halatta mata mace musulma ta yi wannan. An fahimta da kyau, dan wannan zai hana ruwa shiga inda ya kamata shiga idan an zo wankan janaba. Amma idan gashin da ne ya daga kulla kaga ba zai hana ruwa shiga ba. Abin da ake buƙata shi ka ruwa shi ka gashin da ruwa. Ba wai dole sai mutum ya zuba ruwa ya yi gudu a jikinsa ba. Ko na gashi? Eh to wannan kuma za mu ji kuma ya baki wannan tambayar ko na gashi ɗin nan matsala ce tana da dan abin nan tana da iska ne gaskiya.
Amma malam, a nan kuma na mace ba kan malam.
Na ga wani baki ba zai ya wace ba ta kula gashi ba ko dan ne to.
Ta zauna da nan.
Na ce
Shi ba ta wasu.
a Mai sallah masallaci, mai haila masallaci ba na halatta mai jaraba kuma masallaci. To shi ne suka ce me ake nufi a nan wurin? Sai suka ce abin da ake nufi al-mukhtu fil masjid ko al-baqa'a fil masjid. La uhillu al-masjida, yani al-baqa'a fil masjid kenan li ha'idin aw junubin. Mutanen guda biyu ba na halatta musu wanzuwa a cikin masallaci. Wato mace mai haila ba ya halatta ta shiga masallaci ta zauna, mace mai jaraba ba ya halatta ita ma ta ce ta shiga masallaci ta zauna. A mace mai haila, namiji mai jaraba ba ya halatta ta ce za su shiga masallaci ta zauna. To amma za ku ga wadansu hadisi, akwai hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci yana yin tashi, ya ce wa Aisha da me ko masa mayafinsa, yana cikin masallaci ce me ko kaga hannunsa zai shiga masallaci, sai take cewa haila nake baka mata, sai yake cewa ina haila take da take ya haila ke hannun ki take me ko mun kana. Sai wanda suka ce to wannan na nuna a ya halatta mai haila ya shiga masallaci. Aka ce saboda me? Suka ce dukhulu ba'd al-jasadi yusfi, ita ma ta ce za ta shiga masallaci ta zauna. Amma ita mai haila, namijin mai jaraba baya halatta ta ce za su shiga masallaci su zauna. To amma za ku ga wadansu hadisi, akwai hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci yana ita ya ce wa Aisha da me ko masa mayafinsa, yana cikin masallaci ke me ko kaga hannunta zai shiga masallaci, sai take cewa haila nake baka mata, sai ke cewa ina haila take da take ya haila ke hannun ki take me ko mun kana. Sai wadan suke to wannan na nuna a ya halatta mai haila ta shiga masallaci. Aka ce saboda me? Suka ce dukhulu ba'd al-jasadi yushiru fi jawazi dukhuli kulli jasadi kenan. Shigar wani sashi kaɗan cikin masallaci dalili ne akan halaccin shigar dukkan jiki din. Tun da gashi hannun da ya shigo, to ne a nan bambancin hannun da wani jiki gaba ɗaya. Sai suka ce to kenan to a wurin su ya halatta mace na haila shiga. Wadan suka ce a'a, ba haka ba ne ba. Abinda annabi ya haramta shine zama a cikin masallaci ba za ta zauna ba, amma in wani abu ya kama na shiga ta wuce, ko shi mai jaraba ya shiga ya wuce, wannan babu laifi. Saboda akwai samari gungun samari da ba su gidan kwana lokacin da masallaci suke kwana, saboda gidajen su ba a yi musu wurin kwana ba, shago ba, abin da ana zama Madina an zo hijira muhajirun, Abdullahi da Umar, Usama ibn Zaid, Ibn Abbas da masallaci suke kwana. Suna samari suka ce Abdullahi da Abbas da Umar ke cewa ba na mantawa har muka balaga mana kwana a masallaci. Sai malaman muke suka ce to har mutum an balaga ana masallaci dole rana za a yi me mafarki. To kuma an bai ce ba a'a, tun da kun balaga ku daina kwana, ya kusan cewa an yi mafarki. Sai suka ce a to ai da sun yi mafarkin da sun tuna za su fita saboda sun san annabi ya hana su. Duk wannan matsala ce dai wanda malamai suke saɓani, amma dai abu mafi inganci in ka haɗa dukkan dalilan gaba ɗaya shine zama cikin masallaci dangane da mai haila ko mai jaraba wannan bai dace ba, amma dai a shiga wuce shi kenan. Waɗansu suka ce a'a, ita mai haila kan bai dace ta zauna a cikin masallaci ba dan jin tsoron kada jini din ya shiga cikin masallaci, amma mai jaraba dan ya zauna ba komai. Kun bai ko mai jaraba dan ya zauna ba komai. Suka ce wannan hadisin akwai cewa kai da yawa da cikin malamai sun bai banta shi. Abin da ke nuna mai jaraba dan ya zauna ba komai, suka ce ga hadisin Usama da Sumama ibn Usal wanda muka karanta a kwanakin bayan buka manta ba. An kamo shi kafiri ne ba mai musulunta ba, annabi ya zo ya aka daure shi a masallaci kwana uku. Suka ce da kafiri da wanda yake mai jaraba wanne ne yafi? Sun da daure kafiri a masallaci ya ce mai jaraba ne shiga. Suka ce mu da bani Najran, kiristoci ne suka haɗo kwamiti daga Najran, wani gari can ƙasar Saudiya a yau, suka turo wajen annabi yana zuwa ya masa tambayoyi da tambayoyi. Annabi a masallaci ya karɓe su, ba shi kuma Allah ne. Kace a to ko Allah sai kuma sai ku ce mai jaraba kare shiga. An fahimta ku? Suka ce mai haila kan in an ce dan jin tsoron kar jini ya zubo daga jikinta ya fara masallaci, wannan sai mu ce dan wannan tunda wannan jinin na jika ne, da haka sai ka nisanci masallaci ba wai dan ita ba sai dan jin tsoron abin da zai fito daga jikinta. Suka ce mai jaraba kuma ya zaje masa tsoro. Kun fahimta da kyau? Wato kun ga matsala ce wanda take akwai cewa kenan ta tsakanin malamai. Duk irin wani abu da zai taimaka mana kara fada da bincike lokacin da duk wani karanta nan wurin, ba wai tun da galibin ku akwai masu wa'azi, akwai masu karantarwa, ko akwai irin basira da Allah bai ba mu ce a shi kenan an ba mu yankakken magana, kowa ne ya kara bincikawa dan ka samu yaqini litazdada yaqinan ala yaqinika liyazdadu imanan kuma imanin kenan. Wa alaikum salam. Wannan hadisi ne yawa da cikin malamai wato suka sun zai fanta shi wadansu daga cikin malamai, amma nan za mu ga rawahu Abu Dawud wa Sahahu Ibn Khuzaimah.
Wani cewa saki uku yake ganin ya more, ai za su take shi ko yan gidan su kuma za su take shi da shi baya da ya zai zo kawai shi ma ba zuwa zuwa ce wata saki uku shi dan nan zai kada ba dan zai ba da zai to wannan zai sa ya kare mutunci irin mutane da ke hannunsa, ya kare kimar darajarta. Wa alaikum assalam.
A wannan matsala na kallon al'aura, wani sun ɗauki al'ada ne kamar ganin mutum kan wani kallaci al'auran mace ko kuma na ta yau yau ne kawai.
Hanyoyin da ake galibi wajen kusantar iyali irin wanda musulunci ya tsara duk ya taƙaice ne cikin faɗin Allah ta'ala: nisa'ukum harsun lakum fatu harsakum annashitum. Annabi ce matan ku gonakin ku ne, ku zo ma gonakin ku. A Allah kamar da kuke sarki ce matan ku gonakin ku ne, ku zo ma gonakin ku annashitum. Annashitum nan menene ma'anarsa? Bi ma'ana kaifa shi'tum kenan, kai da duk ko ga dama, a irin kaifiyar da ko ga dama, ko a tsaye ko a zaune ko a kwance ko a yaya ko a ta gaba ko ta baya, matuƙar mutum zai sadu da iyalinsa ta gaba annashitum. To wannan ya gama ba da yanci kenan ta wannan hanyar. Sai kuma wannan dalilin da wannan hanyar ko da cikin zaman nuzul, mutanen Madina lokacin da muhajirun suka zo Madina, sai suka samu mutanen Madina suna da wata al'ada da suka saba, kasan kowane suna da al'adu da suka saba, suna da tafi irin da san lokacin da gaba da kowane irin abin rayuwa. To su mutanen Madina sun saba kusantar mace, ba wanda ke kusantar mace ta gaba sai dai ta baya. Sai wani ya aure matar Madina, sai ya sai ki ganin kai wannan ai yayi muri, yake kai shi ne da su a garin su ba. Sai Allah sai ya ga su aka tambaya annabi ya za a yi, sai Allah ya ce ni za ku kuma su da kun fato haka kun annabi to sai annabi ya kara bayani muku bi da wa mulkin wa kaza wa kaza wa kaza, dan nan bayan da dama dan sauke mu juna wato ainihin cewa ta wannan buƙata sun ta kusanta. To amma a ce kuma sai an ƙarfafa abin, an koyo yadda Turai suke yi na abin da ba shi ne zai tsarkakewa ba, a mai da abin jin daɗin tsarkakewa. Kowa ya san kusanta shi ne gaba da gaba, to amma ina amfani da ke gaban sa kuma a bakin mace ko a kunnen ta ko a ina ne ko dubara ko wani abu ne, ya zama shirme kenan. Wannan dole ya Allah ne kawai, bai dace a ce za a yi wannan wajen rage kewa ba. Wa alaikum salam.
Wannan misali da wani hadisi a wasu suna cewa wancan suna yi da
Wannan ba gaskiya ba ne ba. Ai da Aisha ta maka ce. Amma an tuba da idan kuma idan ne ta sauran matan ba. Har da ba adala yake zai yi wanka ne shi da Aisha yake da sauran. To Maimuna mata faɗa ta sun yi wanka tare. Kaga sauran mata da suke sauran da mutum ruwaito kawai ruwaito ne mutum mutum wanda ake da sun yi bayani. Ba da da ba haka sauran suka faɗa sun suke girma. An bayyana da kyau. Ba a da'awar cewa wannan hukunci da za ku sosiya ne annabi da dalili. Dalili kuma ko ya kasance karina ce muttasilatun bin nas, ko ya kasance karinatun munfasilatun an nas. Wato a cikin dalilin, a cikin ayar a nuna iya wannan hukunci ya taɓa annabi a ciki kadai, a cikin hadisin a nuna hukunci ya taɓa annabi shi kadai. Kamar yaya? Kamar da Allah madaukakin sarki yake cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam: ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك سيدني وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. كذا لك ya ce idan an kawo mace mummuna ta zo wurin annabi ta ce na bayar da kai na kyauta. To in annabi ya ce na karɓa, ta zo matarsa. Ta kai ta zo ne ba wani. Tare da wannan shari'a ba aure ne da wani. Amma in annabi ya ga dama ya karɓa shi kenan. Amma sai Allah ce khalisa laka, wannan kai kadai abu ne da ba min dole mu'mini ban da sauran mummune. Sauran mummune ko wani da wani. Sai da sadaki.
In ya gama gashin ka gaba ɗaya, ka tabbatar kowane gashi ya jike, ko daga sama ne ya jike bai jike dan kasa ba ne, ka gama wanka. Ba a dinga bani cewa sai ka tabbatar ƙarshen kowane gashi ruwa ya shiga, ka ji da hannu ka ne. Shi ne hikimar tun farko muka gani a cikin wanka da mutum ya tsoma hannunsa cikin ruwa ya zare ba tare da ya yi haka ne ya ga idan ya zo ya gama yin faɗa na ruwa ya shiga ko'ina. To amma a ce ana dinga bashin kowane gindin gashi sai ka samu tabbacin ruwa ya shiga, hadisin da ya nuna haka bai yake. Da shi Abu Dawud da mai suka rawaito kuma hadisi na zai Imam Shafi'i ma ke nan misali hadisi ne wanda bai tabbata ba. An gane ko? Dan kaga da ake gindin ko ina wannan kaga Ummu Salama take cewa ga ta da gashi, amma annabi ce ki zuba ruwa a kai kawai ya wadatar. Wace da yau tun walwale gashi kin ba ko ina kin ba ko ina. Wa alaikum salam. To mai yawa in mutum ya nuna wannan yana maganin amosani shi kenan, amma dai ba mu da wannan tabbacin mu ne da da hadisi babu, amma da suka da bincike a iya samu haka. Ba lalle ba ne bai kasance sai in hadisi ya nuna abu zai magani sannan da zai magani. Tun da neman magani ba wani ne ana tajriba, abin da yake buƙata wajen magani wai an gwada an gaina maganin kaza shi kenan. Akwai malaman da suke cewa lokacin da mani ke fita daga cikin mutum yanzu kowane gashi na buɗewa, hikimar annabi ya tsoma ruwa kafin ya fara zuba ruwa kansa kuma ya sassa ya zo ta kowane gindin gashi da kowace ƙofa ta rufe, saboda inda za ka fara ruwa a wannan lokacin haka sai a haifar ma da ciwon kai. Akwai wanda suka faɗa wannan hikima, shi ne suke ne shi ne kaji waɗanda suke cewa yana haifar da amosani. Wani Ahmad an Aisha radiyallahu anha lahu Imam Ahmad ya rawaito daga Aisha kwatan mutum wannan hadisi wa fihi rawin majhul, amma cikin sa akwai rawi majhul, hadisi ne zai. Wato hikimar malamai wajen sun san hadisi da ne su kawo, kila wani ce me yasa ya san hadisi da ne kawo, suna da suke kawowa wajen saboda akwai waɗansu malamai da za su ɗauki hadisin su kafa hujja da shi ko an kafa hujja da shi cikin matsalar da ta na fikin shi zai magance maka abin da aka dogara da shi kan matsala kaza shine hadisi kaza bai yi ka riga ka huta. To sai mu dakata ana abin.